Babu shakka yi wa kai hisabi, gyara kai, ƙwanƙwasar kai, binciken kai, gano laifin kai, ƙoƙarin gyara kai ɗin nan na daga manya-manyan ayyukan da aka yi umarni da su don wato tsira da kuma zaman lafiyar kan shi mutum ma da kansa. Shi ne mai yi wa kansa hisabi, kullum ya riƙa yi wa kansa hisabi akan ayyukansa, ya dubi nagarin ya gode wa Allah, ya dubi munanan ya tuba ga Allah, kuma ya gane shi ma tara yake bai cika wato goma ba, kuma ya yi yin aiki don abin da zai zo bayan mutuwa. Kar ya zamanto mai riya, mai yi don a gani ko don a ji wato a faɗa. Gajiyayye mara sanin ya kamata, ma'ana mara hankali kenan, shine mai bin son zuciyar kansa, ya ƙi yin alheri amma kuma yana buri da bege wurin Allah Maɗaukakin Sarki cewa zai ba shi alherorin da ya ba mutanen kirki bayan shi bai aikata wato haka ba. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya, da waɗanda kuma suka wato kyautata koyi da su. Allah ya sa muna da gaske. Yan musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau, in Allah Maɗaukakin Sarki ya so, za ta zamanto ne akan take kamar haka. Wato yi wa kai hisabi ita ce, wato yi wa kai hisabi hanya mai ƙarfi wurin horon kai da kuma tsayawa akan turba. In ka so ka bi ta masu hikimar magana masu cewa gyara kayanka, gyara kayanka a matsayinka na musulmi, tunda yanzu gyaran wasu muke so su gyara kayansu, amma mu ba ma so mu gyara namu. Saboda haka sai mu himma mu kuma wato gane. ‘Yan uwa masu girman daraja, ‘yan uwa masu girman daraja, abin ƙauna, ina yi wa kaina da ku wasiyar mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah wato shine babbar wasiyar da za a yi wa dukkan wani musulmi. Allah ya sa mu zamanto masu tsoronsa. Babu shakka yi wa kai hisabi, gyara kai, ƙwanƙwasar kai, binciken kai, gano laifin kai, ƙoƙarin gyara kai ɗin nan na daga manya-manyan ayyukan da aka yi umarni da su don wato tsira da kuma zaman lafiyar kan shi mutum ma da kansa. Da yawa daga mutane, ‘yan uwa musulmi, a yau tsakanin malamai ne, masu wa'azi ne, masu da'awa ne, a'a sarakuna ne, a'a shugabanni ne, ko kuma gama garin mutane ne na wato maza da mata, manya da ƙanana, wato sai ka ga suna tsoron Allah cikin laifin da wasu suke aikatawa na saɓo da zalunci da kama karya da rashin sanin ya kamata, su riƙa kushewa, har su riƙa kuka, har su riƙa wato su riƙa kamar suna ƙonewa saboda shiga cikin irin wannan yanayin. Sai dai abin takaici, sai su manta kansu, sai su manta kansu su ma a irin abin da suke aikatawa na irin waɗancan laifukan da suke kushe wasu cewa suna aikata. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ko abin mamaki. Karka ga malami ya dage ya yi ta yi da shauransu. Kasan malami ma wani lokaci zaƙin mimbarin nan ko amsa kuwan nan sai ta sa ya riƙa ganin kanshi kamar wani mai kama, ko sai ga yana mu'amala kamar wani mutum mai kama karya. Bai ganin ba zai tausaya mutane ba, ba kuma zai kyautata musu zato ba. Duk ya fito ya ta abubuwa, alhalin shi ma mutum ne, kuma tare yake bai cika goma ba. Ko yanzu shugabanni su ta cewa a riƙe gaskiya, A yi adalci, kar a taɓa dukiyar mutane, amma ka gansu dumu-dumu har wai su za su ce a kama mutane wa aikon su kotu. Misali irin waɗannan wato abubuwa, kowa dai haka za ka ga mutane, kowa ya iya ya kushe ya kushe, amma wallahi da za ka zo kansa shi kenan, shi kuma ya manta kansa. To ba bala'in da ya wuce wannan, ba bala'in da ya wuce wannan. Haka muke wurin hiranmu da komai, haka muke yi. Allah shi kyauta. Amma aka shi shine abin da ake buƙata, ka fuskanci kanka da kanka, ka faɗa wa kanka gaskiyar da ba wanda zai iya faɗa maka sai kai kanka wa kanka. In ka ce wani yana da girman kai, wallahi wataƙila ma kai ma mai girman kan ne, kana so dai kawai ka ci naman wancan ne. Kai ma ka dubi kanka, shin kana girman kai ko ba ka da shi? Ko kana tuhumtar wani bai da cika alkawari, kai ma ka sani kana cika alkawari ko ba ka cikawa. Mutane ba su tarbiyyar 'ya'ya, kai ma watakila ba ka tarbiyyar 'ya'yanka, ba kaza kaza, kai tan irin waɗannan. To mutum dai baka isa ka yi wa kanka ƙarya ba. In kai maƙaryaci ne, baka isa ka ce wa kanka da kanka kai ba maƙaryaci ba ne, domin kai ka san kai maƙaryacin ne. In kai macuci ne, ko a gaban mutane ka ce ai macuta ga su, to baka isa ka yi wa kanka ƙarya ba, kai kanka ka san kai macucin ne. Da haka abin da ake so a fuskanta kenan. Madalla da wani wato malami cikin wato waƙe da yake cewa fara da kanka ka hana kanka rikita rikitar kanka da tsiyatakun kanka da rashin dacewar kanka. To in ka hannu, to ka zama shine za a ce maka wato mai hikima ko gwani mai dabara. To a nan ne in ka faɗi magana sai a bi, kuma a riƙa koyi da kai, kuma abin da kake karantarwa sai ya yi amfani. Kar ka hana mutane wata ɗabi'a kai kuma kana yi, abun kunya ne gare ka in ka aikata, kuma wannan ya fi tsanani. Allah ya ji kan Malik ibn Dinar, yana cewa Allah ya ji kan mutumin da ya ce wa kansa da kansa, shin kai ba kaza ba ne, kai ba kaza ba ne, kai ɗin ba makaryaci ba ne, kai ɗin ba macuci ba ne, kai ɗin ba mugu ba ne, kai ɗin ba kaza ba ne. Sannan ya yi wa kansa zambo, sannan ya ƙwanƙwashi kansa, sannan ya sanya wa kansa lizamin littafin Allah, sai ya zamanto wato mai jagoranci zuwa gare shi. Mashahuriyar maganan nan daga khalifar annabi na biyu Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Mashahuriyar magana cewa wato ku yi wa kanku hisabi fa kafin a yi muku, ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku, kuma ku auna kawunanku ayyukanku kafin a auna muku, domin kai kanka ne duk inda ka kai ka kawo abin kanka zai dawo. Don haka daga cikin abin da ake ambatawa cewa an gan shi cewa Sayyidina Umar ya shiga cikin wata gona, ya rufe kansa ta ƙofar ya shiga, sai yana cewa Umar ɗan Khattabi, khalifan musulmi, madalla madalla. Ya ce wallahi ko ka ji tsoron Allah ko Allah ya maka azaba. Sayyidina Umar kenan, da ƙarfin adalcinsa da matsayinsa da martabarsa da wato adalcinsa da kuma shaidar da annabi ya ce shi ɗan aljanna ne, amma kun ji abin da yake faɗawa kansa. To wane ne jarumi a cikinmu zai dubi kansa? Kana minista ne ko kana kwamishina ne ko kana shugaban ƙasa ne ko gwamna ne ko kai DG ne ko kai, ka fuskanci kanka da kanka, ka gaya wa kanka. Kuma ka san wani lokaci wannan zara idan da buɗe idan bai goge cewa mutane sun san cewa kai ba hakan ba ne yadda kake ƙoƙarin faɗi. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a gyara yadda al'amura suke, ko kai malami ne ko kai farfesa ne ko malamin jami'a ko ma waye kai. Saboda haka taimaki kanka, ka gaya wa kanka gaskiya, ka gyara kayanka. Wannan shi ne. Sai dai mafi yawan mutane yau wato ragwaye ne, san bin zuciyarsu suke yi, tsoron Allah shi yana kan wasu, amma su bai kansu. Allah ya kiyaye. Allah tabaraka wa ta'ala wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato ya yabi wasu bayinsa mutanen kirki masu ƙoƙarin gyara kayanka, masu yi wa kai faɗa, masu yi wa kai zargi cewa ba kai kaza ba, ba kai kamata ka aikata abin da ka wato aikata ba, kuma suke wa kansu faɗa har Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse da irin waɗannan rawuka, ya ce ba sai na rantse da rawukan da suke wato yi wa kansu faɗa ba, suke zargin kansu cewa ba su yi abin da wato ya kamata ba. Allah ya ji kan matar sarkin Misra na zamanin Annabi Yusufa da ta fuskanci kanta da kanta, ta kushe kanta, ta yi furici cewa ba na kuɓutar da kaina bisa abin da na yi ƙoƙarin in jawo Annabi Yusufa a kai. Sai dai ku yi haƙuri, kun san rai mai tsananin umarta ne, wato ta umarci mutum rai ya yi taiwa kai wasu wasi akan ya je aikata abin da yake wato ba bai dace ba. Wani haka nan sha'iri shi ma yana wato faɗi, yana cewa yana zargin mu, yana kushe mu, wanda bai yi wa kansa faɗa ya zargi kansa. Ya ce, "Oh wayo wannan waƙe nawa, wai wato maƙaryaci shine yake da'awar kuma wato gaskiya, yana neman aibin mutane alhalin aibin rigarsa ce, kuma yana ƙoƙarin bayyana aminci alhalin shi zalunci ne abin da wato yake aikatawa." Yan wa musulmin, fiye mutane suna ɓata lokutansu wurin yi wa mutane hisabi: wane ɓarawo ne, wane mugu ne, wane macuci ne, mai saba alkawari ne, ya yi wa matarsa kaza, maƙauta wane ne, talaka kaza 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 kaza, duk su ta ɓata lokacinsu, alhalin fa Allah ba zai tambaye ka babin da suka aikata ba. Ruwan Allah, kai ne za a tambaye ka akan kanka. A ranar ne mutum zai gane ya yi mamakin da bai taɓa tsammani ba, kuma an riga an wuce wurin, yanzu sai hisabi, babu kuma aiki. Domin ranar gobe kiyama Allah cewa kowane rai zai zo ne yana ƙoƙarin ba wa kansa kariya. Kowa abin da zai yi ta ƙoƙari kenan. To don haka yan uwa musulmi, duk inda ka je ka dawo, duk inda mutum ya je ya aikatawa, Allah yake cewa ɗan adam shi ya san kansa, shi ya san kansa na kirkinsa ko rashin kirkinsa. Kuma ko da yanzu ya zo a gaban mutane ta faɗin uzuri, ya yi ba haka ba ne, ai ba yi, amma wallahi shi ya sani. Wannan ita ce magana. Allah ya ji ɗan magabata. Akwai an ce wato Alƙahtani a cikin nuniyarsa, ko kuma wani ƙaulin ma an ce Imamu Shafi'i. Wai waye sanar da kai girman darajar Imamu Shafi'i wurin ilimi da kuma wato tsoron Allah? Yake cewa wallahi da mutane sun san mugunyar sirrina, da sun san lalacewa ta a asirce na lokacin da ba cikin mutane muke ba, wallahi da duk wanda ya gani ba zai mun sallama ba, saboda lalacewa ta da mugun halina. Yan wa musulmi, mu kula, gyara kayanka kuma ka gyara kanka. Don haka in ka tuhumi wani kai haka da yatsa, to shauran yatsun kai kuma kai suke nunawa. Ko ka duba ko ka gyara, wannan shine yadda al'amari yake. Yan uwa musulmi, a cikin hadithin Nana Aisha wanda Bukhari da Muslim ne suka rawaito, ya ke cewa duk wanda aka yi masa keke da keke akan hisabinsa, to azaba za a yi masa. Duk wanda keke da keke za a yi masa, ka yi kaza ka, in dai haka Allah zai yi mutum, to ba wanda zai sha. Saka kawai kowa ka koma ga Allah, kai ta istighfari cewa ya kai bawan Allah, kar ka rudu, Allah ne ya rufa maka asiri. Muna godiya da Allah ya rufa mana asiri, kuma Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya sa mu gyara kayanmu, mu gyara kanmu da kanmu gwargwadon iyawa. Abinda magabata suka yi kenan da shine suka wato rabauta, suka wato tsira.
Malam Bakr ibn Abdullahi Al-Muzani yake cewa idan ka ga mutum Allah ya jarrabe shi da afkawa cikin cin mutuncin mutane da zaginsu da ɓata su, yau ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, ce to ka gane cewa wato riƙon talala Allah yake masa, ta inda ma ba zai samu daman ya gyara ba. 'Yan uwa musulmi, ya kamata, masu hikimar magana suka ce in an girma to a san an girma, musamman shekaru sun fara tafiya, to fa mutum ya yi ƙoƙari kullum tilawa Alƙur'an nan, istighfarin nan, istighfari kuma a yi shi mai yawa matuƙar gaske, a yi ta istighfari, a yi ta tasbihi, a yi ta sadaka, a sada zumunci, a tallafawa wanda ya cancanci a tallafawa, kuma dai a iya baki. Tunda hadithin na Mu'adh ibn Jabalin da Annabi ya tambayi Annabi, wato sallallahu alaihi wasallama, abin da zai shigar da shi aljanna ya nisanta da shi gaban azabar wuta, sai Annabi a ƙarshe sai ya zaro harshen sai ya ce, to ka ji tsoron sharrin da wannan zai ja maka. Ce, ya Rasulullah, yanzu a kama mu da abin da muke magana? Sai ce, kaico, me yake kifa mutane akan hancin zuwa wutar jahannama in ba wato noman harshen su ba, in ba girbin harshen su ba? Muna roƙon Allah ya sa mu amfana da wannan karatu, da wannan khutba, da waɗannan nasihohi. Allah ya sa mu gyara. Allah ya ba mu kuma abokan zama, ko na iyali ko na abokai, in za a fito da wuƙaƙe da asake a ci naman mutane, a fesa, a sa gishiri da barkono, ka ce mu dai iya wa kanmu, ko ka tashi ka tafi ko ka yi wani abu. Muna roƙon Allah ya ƙara mana albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana ƙunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganinsa. Buƙatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana. Abin da ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Ya Allah, Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Ya Allah, ƙarfi ya ƙare, dabara ma ta ƙare, ba mu da inda za mu nemi mafaka sai izuwa gare ka bisa halin da muke ciki. Taɓarɓarewar tsaro da ƙuncin rayuwa da wahala, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka taimake mu. Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.